Don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 127. A yau insha Allah za mu tashi kan babi na 128. Babi na 128, mala ya ce: babu jawazi istilqa'i alal qafa wa wada'i ihda rijlaini alal ukhra idza lam yakaf inkishaf al-awrati wa jawazi al-qu'ud mutarabbi'an wa muhtabiyan. Babi da ya zo akan abubuwa kamar haka. Na farko zai yi magana akan jawazi istilqa'i alal qafa, halaccin kwanciya akan ƙeya, yin rairem kenan wurin kwanciya. Khalqihi wa khatimi anbiya'ihi wa rusuli, sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi at-tahirin wa sahabatihi ajma'in, wa rahmatullahi wa maghfiratuhu lit-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 12 ga watan Zulqa'ada na wannan shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 21 ga watan 5 shekara na 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjidun Rahma, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafin mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 127. A yau insha Allah za mu tashi kan babi na 128. Babi na 128, mala ya ce: babu jawazi istilqa'i alal qafa wa wada'i ihda rijlaini alal ukhra idza lam yakaf inkishaf al awrati wa jawazi al qu'ud mutarabbi'an wa muhtabiyan. Babi da ya zo akan abubuwa kamar haka. Na farko zai yi magana akan jawazi istilqa'i alal qafa, halaccin kwanciya akan ƙeya, yin rairem kenan wurin kwanciya, wa wada'i ihda rijlaini, da kuma halaccin ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya, shine ma'ana alal ukhra, akan ɗaya, idza lam yakaf inkishaf al aurati, idan mutum bai ji tsoron ko baya jin tsoron yayewan al'aurarsa, al'aurarsa ba za ta fita ba, to babu laifi mutum in ya kwanta ya irin wannan kwanciya ta rairayin, mutum ya kwanta kan ƙeyarsa sannan ya ɗaga kafa ɗaya ya ɗaura kan ɗaya, babu laifi a shari'a irin wannan kwanciya, ba matsala a cikinta. Abu na uku, wa jawazil qu'udi mutarabbi'an, da kuma halaccin zaman tarabbu'i. Sannan wa muhtabiyan, da kuma halaccin sifa zama ta muhtabiyan, zaman tarabbu'i irin zaman da Malam Suleiman yayi. Muhtabiyan da malam yayi zaman ya bata kuma yanzu gyara mana mu gani malam, sake irin zaman da kai ɗazu. Yau wato kun ga yadda yayi nan, shine muhtabiyan. Ko kai haka ko hannayen naka sun sauka ƙasa kaɗan, sauke su ƙasa kaɗan hannayen mu gani. A'a, hannayen kaɗai yau su sauka ƙasa kan to ko haka. Duk wannan ya halatta kai irin wannan zama ko kai irin wannan zama da daidai sauran sifan zama da ake yi. Za mu ji kuma irin zaman da bai halatta a yi shi ba. Wannan babi zai magana kan waɗannan ababa ɗaya insha Allah ta'ala. Idan muka kula, malam ya kulla mana wannan babi bayan ya kawo ko bayan mun karanta babi da ya mana magana akan irin sifa da ya dace musulmi ya kwanta da shi. Sifa da ya fi dacewa mutum ya kwanta ko farkon kwanciyarsa in zai shi ne ya kwanta ta ina? Kwanciyar gefen dama, kuma ka yi filo da hannunka. Sannan babu laifi ka kwanta ta ɓangaren hagu. Mafhum? To shine kuma yanzu sai biyo mana da cewa babu laifi ka kwanta ta bayanka. Mafhum? Ka yi rairan, ma'ana ka kwanta kan keyanka ka kalli sama, babu laifi irin wannan kwanciya ɗin. Malam ya kawo hadisai. Hadisi na farko, an Abdullahi bin Zaid radiyallahu an annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjid wadi'a ihda rijlaihi ala al-ukhra, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Zaid, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Zaid ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzo sallallahu alaihi wasallama da idanunsa, shi mai ba da labarin hadisin kenan. Ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama mustalqiyan fil masjidi, yayi rairam a masallaci, ma'ana ya yi irin wannan kwanciya ta ƙeya, mafhum, ya kwanta akan bayansa kuma a cikin masallaci. Sannan wadi'an ihda rijlaihi, manzo sallallahu alaihi wasallam yana kwance kuma ya daga ɗayan kafarsa ya ɗaura ta alal ukhra akan ɗaya. Mun gane jama'a? Kuma a ina? A masallaci. Mun gane yadda kwanciyar take ko? Za ka kwanta sai ka ɗaga kafa ka ɗaya haka ka ɗora akan gwiwa haka. Mafu irin wannan kwanciya wani lokaci za ka ji akwai hutu cikinta ko? Na'am, za ka ji hutu cikinta. To a taƙaice irin wannan kwanciyar babu laifi, da sharaɗin idan ba ka jin tsoron inkishaful aura. Inkishaful aura yana samuwa musamman ga waɗanda suturarsu zani suke sawa. Amma mu a yanzu don ka irin wannan kwanciya akwai wani abu in dai ba wandonka ne ya yage ta kasa, mafhum, in gajere wandonka lafiya, wandonka na sama lafiya, akwai abin da zai fito, kaga baka da wannan kaufi ke, zaka ba matsala kai irin wannan kwanciya a masallaci ko a gida ko ma a ina kana hutawanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Zaid ya ce ya ga manzon Allah ya yi irin wannan kwanciya kuma a cikin masallaci. Wannan kwanciya babu laifi a ciki. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rubuta shi. Duk da akwai wani likita da na ji na musulunci yana cewa idan immediately sanda ka ci abinci to ba a son ka yi irin wannan kwanciya. Ko misali a farkon kwanciyanka akwai hikimar, yana kawo hikima ne na yadda shari'a ta shar'anta ake kwanciya, don malamin likita ne na musulunci yana kawo hikimar cewa kwanciya da hannun daman nan ya fi bawa hanyoyin abinci da kaci bai gama narkewa ba samun circulating yake samu, yake juyawa, idan ya shiga ta nan ya fito ta nan har ya kai ya jujjuya ya je inda mai kyau zai tafi wurin amfani, mara kyau zai koma inda ba inda zai je ya zauna shi kuma ya fito. Saɓanin idan ka kwanta ta ɓangaren da hagu ko ka kwanta ta bayan ka. Mun gane wannan jama'a? To amma misali idan misali kana kiyaye tsarin cin abincinka, kaga baka da wannan matsala har yanzu. Mun fahimta? Menene kiyaye tsarin cin abinci? Shine kada kake cin abinci dab lokacin kwanciya, kake ba da gab abincin dare ka ya zamana kana cin sa da wuri, ko in ka ci kuma to ka sa ka tabbatar kafin ka kai ga kwanciya ka ba da mai wani tazara, ka ba da wani lokacin da zai zama da wannan abincin ya narke, ko da ka kwanta da zai cutar da kai ba. To kaga wancan yayi muqarana ne, wallahu alam. Amma halaccin kwanciya wannan halal ne, halal ne kai irin wannan kwanciya, babu matsala a kai. Hadisin Abdullahi dan Zaid wanda kuma Imam Bukhari da Imam Muslim suka rubuta. Wa an Jabir bin Sumrah radiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى الفجر تربع في مجلسه حتى تطلع الشمس حسناء. حديث صحيح رواه أبو داود وغيره بأسانيد صحيحة. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir ɗan Sumra, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Qala Jabir ɗan Sumra ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idza salla al-fajr, in yi sallan asuba, tarabba, yakan yi zaman tarabbu'i fi majalisihi, a mazauninsa, hatta tadadu ash-shamsu hasana, har rana ta kullo gare gare. Mun fahimta? Haka manzon Allah yake zama sallallahu alaihi wasallam. Zaman tarabbu'i malamai suka ce shine zama mafi dacewa da ladabi a duk inda kake, belle kuma a cikin masallaci. Mun fahimta? Zaman tarabbu'i shine zama da yafi dacewa da me? Da ladabi. Manzo Allah yakan yi irin wannan zama idan yayi sallan asubahi. Galibi in ba uzuri ne da manzon Allah ba, to baya fita masallaci, yakan irin wannan zama yana ta ambaton Allah har gari ya waye, sannan yayi nafila raka'a biyu. Manzon Allah ya faɗi a hadisi ingantacce, duk mutumin da ya sallan asuba Sai yayi irin wannan zama yana fuskance da gabas, yana ta ambaton Allah har rana ta fito ta ɗan ɗaga. Sannan sai ya tashi yayi raka'a nafila biyu, abin raka'a nafila raka'a biyu. Manzon Allah ce za a bashi ladan aikin haji, ladan aikin umra, kuma ta matan, ta matan, ta matan, a wata ruwaya har sau uku. Manzon Allah ce ladan ba wai wata tauyayya ba, cikakken ladan aikin haji da umra, cikakken ladan aikin haji da umra har sau uku. Kun gane wannan jama'a? Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ba uzuri ne da shi ba, in yayi sallan asuba, in ji Jabir dan Sumra, manzo Allah yakan yi irin wannan zama na tarabbu, irin wannan zama da muke gani ko zaman tarabbu. Manzo Allah yakan yi irin wannan zama har rana ta fito hasana gare gare, sannan yayi wannan nafila din guda biyu kafin ya koma gida, sai fa in akwai uzuri. Malamai suka ce wannan zama ya fi kama da ladabi, amma ba laifi ba ne don ka gaji ka zauna ka miƙe kafafunka. Mafhum? Ba laifi ba ne in ka gaji ka ɗan buga sagondenka, ka ɗan yi, ka yi gidirce don ka ɗan huta. Mun fahimta? Ka ɗan gidirce, ka ɗan, ya ake kwanciya, me ake faɗi? Kishin gida. Mafhum? Ehe, irin haka, ka ɗan huta, ba laifi ba ne. Amma wanne ya fi, musamman in a masallaci ne, ka yi irin wannan zaman tarabbu'i, musamman a ce Qur'ani kake karantawa, musamman aka ce a ce daidai lokacin da kake yawan ambaton Allah. To amma Allah ana ambatonsa ko a ina? A zaune, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ko wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Shi Allah ana ambatonsa a zaune, a kwance, a tsaye, ko a ina, ana tafe, duk ana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kenan. Jabir dan Abdullahi ya ce manzo Allah sai dan Sumra ya ce manzo Allah yakan yi irin wannan zama har rana ta fito. Wannan hadisi ne sahihi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito da ainihin wato sanadai waɗanda suke ingantattu da ma waninsa, ma'ana ba Imam Abu Dawud kaɗai ba, da yawa cikin marwaitan hadisi su rawaito wannan hadisi, kuma duk hadisin ya zo da ainihin isnadai wanda suke ingantattu, wanda yake nuna na farko halaccin irin wannan zama. Shine a cikin babin, in ba ku manta ba, ya ce wa jawazul qu'udi mutarabba'an ko mutarabbi'an, da halaccin zaman tarabbu. Zaman tarabbu'i zama ne wanda ya halatta, kuma zama ne wanda yake kama da ladabi. Haka aka fi so, sai in ka gaji babu laifi ka canza zaman ka ko ka gyara. Wa an Ibnu Umara, kun ga wannan kawai ya ishe mu mu gane musulunci ba abun da ya bari. Kai musulmi, duk abun da kake yi to ba abun da ba a yi ba ƙarƙashin control kake ba. Kuma duk abun da kake yi in kana bin manuniya na shari'a, sai kaga kana rayuwa cikin mutunci da karamci, kana rayuwa kuma cikin mai katanga wacce take baka kariya a kowane ɓangare, kariyar lafiya, kariyar imani, kariya ta tarbiyya, kariya ta dukkan abun tsoron duniya da lahira. Sai fa in kaga ka wahala ko fa ka saki, ka kauce wa hanyar shari'a a wurin abincinka, a wurin mu'amalanka, a wurin aƙidarka, a wurin kominka. Amma ba abin da shari'a bata ma ka'ida ba, bata koyar da kai yadda za ka yi shi ba. Abin da shari'a ta bari wai mu yi da kanmu, babu shi. Mun gane? Komai sai da ta nuna mana. Duk abin da ta zo ta tarar da mutane a kai mai kyau na al'adunsu, sai ta ƙara ƙarfafa su. In mara kyau kuma sai ta daidaita, ta ce to ga yadda yake daidai. Haka abu ne. Tunda ku duba har zama, har magana, har kwanciya, ko har tsarki, har zama, har tashi, shiga, fita, duk ba abin da ta bari, duk ta koyar. Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da mu kan imani da daidai. Wa an Ibn Umara radiyallahu anhu qala: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بفناء الكعبة محتبيا بيده هكذا، ووصف بيديه الاحتباء وهو القرفصاء، رواه البخاري. Hadisi daga Abdullahi dan Umara, Allah ta'ala ya kare da gare shi, ya ce Abdullahi dan Umar ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi fina'il Ka'aba, a farfajiyan ɗakin Ka'aba. Annabi alaihi salam yana zaune, inji Abdullahi dan Umar, a wani irin zama? Muhtabiyan biyadaihi hakaza. Annabi yayi zaman ihtiba da hannayensa hakaza, kamar haka, kamar yadda muka sifanta malam ya zama ɗazu.
Abdullahi dan Umar ya ce ya ga manzon Allah da irin wannan zama sallallahu alaihi wasallam. Wa wasafa biyadaihi, sai Abdullahi dan Umar ya sifanta wa mutane da hannayensa lokacin da yake ba da labarin wannan hadisi. Wa huwa qurfusa'u, ya ce yadda ya nuna ma'anan ihtiba shine qurfusa. Qurfusa kuma shine asalin wannan zama kenan. Daga ina aka samu ihtiba? Daga kwatancensa sai aka gane ihtiba ma'anarsa shine kurfusa, don akwai ruwa da ya zo da wannan kalma ta wato kurfusa. Menene ake nufi da kurfusa? Shine ihtiba. Da ka babu laifi don kaga mutum ya irin wannan zama a masallaci, karkaci ya yi rashin ladabi. A an ga Annabi alaihi salam ke yin halitta a gindin ɗakin Ka'aba, mafhum, yana zaune yana ambaton Allah, ya yi irin wannan zama. Wa ya gan shi? Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa. Kuma wannan zama yana daga cikin zama da ke nuna kaskanta kai. Zaman tarabbu'i zama ne na kaskanta kai, ba girman kai ciki. Zaman kurkusa zama ne na kaskanta kai, babu girman kai a ciki. Don ba zama ne irin na sarakuna ba, ba zama ne irin na masu girman kai ba, babu shi. Masu girman kai ba sa irin wannan zama. Sauran sarakuna, sauran masu jijji da kansu, irin wannan zama in ka ga an yi shi, to zama ne na talaka, zama ne na mai tsoron Allah, zama ne wanda bai ɗau duniya da komai ba. To irin wannan sifa shine sifar zaman manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abdullahi dan Umar ya ce ya ga manzon Allah ya yi irin wannan zama a dab da ɗakin Kaaba alaihi salatu wassalam, yana ambaton Allah. Daga babu laifi ka yi tarabbu'i, ka gaji, ka canza zamanka, ka yi irin wannan ihtiba, mafhum, babu laifi. Shi ma ka gama ka canza zamanka. Za mu ji irin sifan zamomi duk da ya halatta da kuma wanda bai halatta din ba. Duk ana gaya mana ne saboda kai musulmi kullum ka yi abin da yake daidai. Kuma kar mu manta, hatta wannan zama in ka yi shi da niyan kyautatawa don koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, ibada kake yi, zama kake, amma kana samun me? Kana samun lada. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda kana koyi da wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi sahihi wanda yake nuna mana ɗaya daga cikin sifan zaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam don mu koyi da shi. Wa an Qailata bintu Makramata radiyallahu anha qalat: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائد قرفصاء، فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم متخشئا في جلسة أرعدت من فرق. رواه أبو داود والترمذي. حديثي daga Ƙailata ‘yar Makrama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita da kanta take ba da labari, ta ga Annabi alaihi salatu wassalam wa huwa qa'idun, yana zaune. Wani irin zama? Yayi zaman kurfusa'a. Kurfusa'a shine wancan zama ɗin kenan. Yayi irin wannan zaman. To menene ya bata mamaki take ba da labari? Abun da ya bata labari shine ga maganar shine tace: falamma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutakashshi'an fi jilsati, tace kai, lokacin da na ga manzon Allah yana kushu'i hatta a zama, hatta zamansa da kushu'i cikinsa, hatta zamansa babu girman kai a ciki, hatta zamansa zama ne na tsoron Allah. Tace wannan abun sai ya sa ur'ittu min faraqin, sai na kama kada, sai na kama rawan allon kafaɗa, yani sai jikinsa ya kama me? Ya kama kaɗawa. Sai ta ji kushu'i, ita ma haibar manzon Allah ya kama ta sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya Annabi na zaune da wani sahabi, sahabi ya kula da abin da wannan baiwar Allah take ciki, daga irin halin da matan take ciki, sai ta ce, ya ce wa manzon Allah: ya Rasulullah, wannan baiwar Allah fa ga ta can tana rawan kafaɗa, mana tana makirkira saboda irin yadda ta ganka ka zauna. Annabi sai bai daga ido ya kalle ta ba. A ruwayar ya ce mata: ya ke ayyatuhal miskina uskuni, ya ke a as-sakina ta kai, afwan, as-sakina ta ayyatuhal miskina, ki natsu ya ke miskiniya, ki natsu, ki daina rawan kafaɗa. Nan take kuma sai ta samu natsuwa, sai ta samu sukuni, sai ta dawo hayyacinta. Mun gane wannan jama'a? A wata ruwaya take bayyanawa ta ce kai, Manzon Allah ne, shugaban muminai, shugaban duniya, shine yake irin wannan zaman da sarkin Kisira da Kaisara da su Najashi, sauran sarakunan duniya ko kwatance irin wannan zama ba sa yi. Ga wanda ya fi su yake sama da su a zaune a ƙasa, a shimfiɗa a ƙasa, kuma ya yi irin zaman da talaka ke yin sa. Wannan abu sai ba ta tsoro, shi ya kama ta, kurjinin wannan ya kama ta. Kun gane wannan? Saboda tana ganin ko hakimi, ƙaramin sarki bai zo ya irin wannan zama ba, balle kamar manzo sallallahu alaihi wasallam. Me wannan ke nuna mana? Kankar da kai da manzon Allah ke da shi, hatta a zamansa, hatta a tafiyansa, a maganganunsa, a mu'amalarsa, ba girman kai a ciki, sallallahu alaihi wasallam. To har a zama, ku ga irin zaman da yake. Annabi sau da yawa za a zo a same shi a bayan gari, a gindin bishiya yana zaune a busa. Annabi yana kwantawa akan taburma ta mai takaba, har jikinsa ya cacin wannan ya fito a jikinsa. Har wata ran sai na Umar ya ce, ya Rasulallah, kana kai ne kaza, kai ne kaza, ga sarakuna nan ana musu gadaje, me yasa bara mu maka shimfiɗa kaza kaza ba? Ya ce, haba ya Umar, wannan duniyan ai matsayinta yadda take kamar inuwa ne da matafiyi yana kan tafiyarsa sai ya ɗan yada zango, ya yada zango, ya ɗan huta, ya tashi ya ci gaba da tafiyarsa, tafiyan da bai wuce rabi ba. Shin kaga akwai maganan ya zo don ya zo ɗan hutawa ya ce zai shiga gari ya nemo katifa, ya nemo filo, ya nemo bargo, ya zo ya yi shimfiɗi ya kwanta? Ba wauta a ciki. Ita to haka duniyar take gaba ɗayanta. Annabi alaihi salam bai yadda ba, yana kwanciya akan ainihin fata, yana ɗaura fata, yana kwanciya akan taburma ta kaba, mafhum, sallallahu alaihi wasallam. To haka annabi yake. Duk wannan shi yasa manzo sa Ubangiji ta'ala ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna da abun koyi mai kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darasi ne, ilimi ne, addini ne, ibada ne. Shi yasa na daga cikin abin da zai sa ka yi bauta daidai, ka zama mumini na daidai, ka san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ya rayu, ya ɗabi'unsa suke, sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan jama'a? Sanin wannan shi zai taimaki mutum ya zama na yana yin abubuwa da suka kamata. Jahiltan manzon Allah zai sa dole mutum yake abubuwa ba daidai ba, saboda dukkanin ibada yana cikin rayuwarsa ne, sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce, wa innaka la ala khulqin azim, wa innaka la ala khulqin azim. Haka Allah ya ce. An tambayi na Aisha me akhlaq Rasulullah, tace inna khulqahu alquran. Ɗabi'ar annabi shine alqur'ani. In kana son ka gane waye manzon Allah, karanta Qur'ani. Duk abin da ka ji Qur'ani na faɗa na ayyuka kyawawa, na sifofi kyawawa, na darajoji, to annabi ya haɗa waɗannan abubuwa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan mata da ta ga manzon Allah ya yi irin wannan zama, ta kama ainihin wato makekkira, ta kama wato kaɗawa saboda tsorata, saboda kurjini. Wannan me yake nuna mana? Na farko, halaccin wannan zama, don shine shahidin hadisin a wannan babi. Wannan zaman halal ne, mun fahimta, halal ne kai wannan zama na kurfusa ko ihtiba, duka ya halatta kai irin wannan zama wanda sifan zaman guda ɗaya ne, ko kai zaman tarabbu'i shi ma ya halatta, sawa'un zaman hutawa, zaman ambaton Allah, zaman karatun Qur'ani, kowane irin zama kake yi, in kai irin wannan zama to ba kai zama na masu girman kai ba. Mun fahimci wannan jama'a? Ba kai zama na masu girman kai ba. Yanzu kawai sai ka zo ka tarar da gwamnan Adamawa ya yi irin zaman malamin can a masallaci, me za ka ci? Ka tarar babu irin katon darduman nan, babu kujera, yana zaune a ƙasa yadda kowa ke zama kan shimfiɗa na asali, kuma ya irin wancan zaman yana ta istighfarinsa. Ya za ka ɗauka? Dole za ka ji wani abu, ko ba ka ba ne ba? Billahi shugaban ƙasa, to dukansu sun bakin mai suke? Ba komai suke ba. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tara yayi irin wannan zama. Mun fahimci wannan jama'a? To wannan shine abin da ake kwatanta mana, mu gane zama ne na tawadu, zama ne wanda babu girman kai a cikinsa. Ko kaga mu yayi zaman tarabbu, bai zama irin na kasaita ba, irin na sarakuna ba, irin zama na masu mulki ba. Mafhum?
Wannan abin da hadisin ke nuna mana kenan. Wannan hadisi Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi suka rawaito shi. Wa an Sharid bin Suwaid radiyallahu anhu qala marra bi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ana jalisun hakaza wa qad wada'tu yadi al-yusra khalfa zahri wattaqatu ala aliyati yadi, faqala ataqa'udu qa'idata maghdubi alaihim. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Hadisi daga Sharid dan Suwaid, Allah ta'ala ya daɗe shi, ya ce marrabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya wuce ni, wa ana jalisun hakaza, ya ce na yi zama kamar haka. Sai ya sifanta mana zaman, ya zaman yake, ya yake zaune sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce shi, ga yadda zaman yake. Yace wa qad wada'tu yadi yusra, na wato ainihin ɗaura hannuna na hagu, kalfa zahari, ta bayana haka kenan, wacce katu ala alyati yadi, na ainihin dogara akan ainihin alyati yadi, akan wato duwawun hannunsa, ma'ana dai yana nufin tafin hannunsa wannan. Sannan ya karkata akan ɓangaren duwawunsa na ina, ɓangarensa na hagu. Mun fahimci wannan? Faƙala Annabi alaihi salatu wasalam, da ya gan shi ya yi irin wannan zama, Annabi bai bar shi ba, sai ya ce masa a taqa'udu qa'idata maghdubi alaihim, kai bawan Allah, kana zaman waɗanda Allah ya fushi da su? Irin wannan zama Allah na fushi da masu yinsa. Zama ne na Yahudawa, zama ne na manya-manyan arna, zama ne na ƙasaita, kar ka yadda kai shi, babu kyau. Annabi sai ya hana shi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane sifan irin wannan zama? Ga yadda zaman yake. Kun ga yadda wannan yayi, Malam Bashiru? Dan karkata sosai a gane irin zaman masu tumbi sosai. Mun gane ko? Yawa, to ka a karkata gar hannun dama iya haka. Kun ga haka? Wannan zaman haramun. Mu kula jama'a, kai haka baya halatta. Duk zama ka yi, amma banda wannan sifa, ka dogara hannun hagu kadai, ka jingina haka, haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yayi haka, ya ce kai kana zaman wanda Allah ke fushi da su, haramun. Kuma kun san hikiman musulunci jama'a, a likitance an bincika an gano illa daga cikin illoli ma a na lafiya da irin wannan zama ke kawowa. Na farko, irin wannan zama duk mai yinsa zuciyarsa na kekecewa, zuciyarsa na bushewa, kuma yana kawo ciwon zuciya, asali ciwon zuciya a bincike da aka yi. Mun fahimci wannan? Yana kawo kake jin nauyin numfashinka. Kai dai illoli da yake kawo suna da yawa. Mun fahimta? Amma zaman idan da ka dogara, sai ka dogara hannayenka duka biyu ka gaji, wannan ya halatta. Ko ka dogara ta ɓangaren ka na dama ba hagu ba, shi ma ya halatta, don bai da illa. Babu laifi ka dogara da ɓangaren hannunka na hagu na dama, ko ka dogara hannayen duka duba guda ɗaya ba. Mun fahimta? Yawa, babu laifi. Amma ka dogara hagu kaɗai, wannan Annabi ya hana, haramun ne, baya halatta a shari'ance, sannan kuma yana da illa a lafiya. Mun fahimci wannan? Yana da illa a zuciya, yana da illa hatta a imani. To duk abin da aka ce ma zai kawo zuciya ta kekeshe, kaga zai shafi me? Imanin mutum ke. Kuma gashi Annabi ya sifanta zaman cewa zama ne na me? Maghdubi alaihim, waɗanda Allah ya fushi da su. Su waye? Su ne Yahudawa. Su suke irin wannan zama. Zama ne haka suna ganin na ƙasaita, na jiji da kai, zama ne na ainihin cika da bunƙasa. Mun fahimta? An cika an batse, to shikenan sai ake irin wannan zama. Mafhum? To mutum ya kiyaye, kar ka ke zama na dogara ta ɓangaren ka na hagu. Hannun hagu ba a dogara da shi. Mun fahimta? In ka gaji kana son ka ɗan huta, to ka jingina ta hannunka na ina? Na dama, ko kuma ka jingina da hannayen duka duka, sa su ka dogara, ka ɗan miƙe, ka gama miƙe ka, sai ka dawo da su. Amma kar ka dogara da hannun hagu kaɗai. To wannan zama a shari'a shi kaɗai ne irin zaman da aka hana, shi kaɗai ne zaman da ya zo nassi ya zo cewa an hana yinsa. Amma ka zauna ka miƙe ƙafa in ka gaji ya halatta. Mafhum? Ka zauna ka ainihin naɗe kafan ya halatta. Ka zauna ka dogara ta ɓangaren damanka ya halatta. Ka zauna ka ainihin kafa Ka ɗaga cinyoyinka yadda muka kwatanta ɗazu, irin zaman da Annabi ya yi, da kuma ƙwabrinka duk ya zama suna tsaye, ka naɗe hannayenka ko ka ɗaura hannayenka a tsakiya, duk ya halatta. Ko kai zaman tarabbu'i, shi ma aka fi so. Mun fahimci wannan? Amma duk waɗannan duk sauran sifan zama ya halatta in banda wannan da Annabi alaihi salatu wassalam ya nassanta ya ce baya halatta, haramun. Hadisin Imam Abu Dawud ya ruwaito shi bi isnadin sahihin, da isnadi wanda yake ingantacce, wanda yake nuna irin wannan zama zama ne wanda shari'a ta hana, zama ne wanda yake da illa, mutum ya nisance shi saboda me? Kar ya jawo wa kansa matsala a lafiya, matsala a imani da sauransu. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan malam ya biyo da shi bayan me? Bayani akan nau'in irin kwanciya da ya halatta da kuma ga nau'in irin zama da ya halatta da wanda bai halatta ba. Mun fahimta? Kaga kenan idan muka kula a ɓangaren kwanciya, in ba ku manta ba, akwai sifofi guda uku wanda duk halal ne ko? In banda sifa ɗaya. Ya halatta ka kwanta ɓangaren ka na dama, shi aka fi so, shi ne sunna. Sannan ka kwanta ta ɓangaren ka na ina? Hagu, ya halatta. Ta ɓangaren akan bayanka ya halatta. Mafhum? Wani kwanciya ne aka hana in ba da darura ba? Rubda ciki. Manzo Allah ya tarar da wani sahabi a masallaci, Annabi sai ya mai kafa, da kafa ya zungure shi, ya mai kafa, bai tada shi da hannu ba. Annabi da kafa ya zunguri wannan mutum, ya ce kana kwanciya irin kwanciyar da Allah ke fushi da shi. Yace daga kai da zai yi ya ga wake mai wannan magana, sai ya ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsorata, sai ya miƙe, sai ya nuna cewa wannan kwanciyar Allah na fushi da masu yin sa. In banda kwanciya rubda ciki, shi rubda ciki in ba darura ba, watakila na jinya, baya ya samu matsala, gefe ya samu matsala, jinyan mutum ake ta, wannan babin darura kenan ko bayan da aka iya. Amma in ba darura ba, kar ka kuskura ka saba kwanciya a rubda ciki. Ko yara ka yi ƙoƙari su daina kwanciyar rubda ciki, haramun ne, bai halatta ba, Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai maganan zama, mun ci irin nau'in sifan zaman da ya halatta da kuma wanda bai halatta ba. Allah ya dacar da mu. Wannan shine hadisin da ya zo a ƙarshen wannan babi. Muna da kusan sauran minti 6 ko? Za mu shiga babi na gaba insha Allah ta'ala. Lokacin isha din ya dan canza, yanzu yana kai da shida da rabi da minti 5, haka ne ko? Na'am. Babi na gaba mala ya ce babu adabil majalisi wal jalis. Babi na gaba shine babi na 129, wanda zai magana akan adabul majalisi wal jalis, ladubban majalisa. To, yan majalisa sai mu saurara ku. Na'am. A shari'a ba abun da ya bari. Duk inda za, duk abun da kake yi, wallahi shari'a ba abun da ya bari. Sai mu ji. In muna kiyayewa haƙoƙin majalisa sai mu ci gaba da zama. In ba ma iya kiyayewa, to ka ƙaurace wa majalisa, kar ta jawo ma matsala. Mun fahimci wannan? Abokin zama, in za ku zauna a majalisan, wa da wa ya kamata ku zauna da shi, sai mu saurara mu ci. In muka ga su ne abokanmu a majalisin, to shikenan sai mu ci gaba da zama da su. In muka ga akwai damuwa kuma fa, to mu canza abokan zama ko majalisa. Shine abin da ake nufi kenan. Hadisi na farko da malam ya kawo, an Ibn Umara radiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi hatta thumma yajlisu fi, walakin tawassahu wa tafassahu. Wa kana Ibn Umara idza qama lahu rajulun min majlisihi lam yajlis fi. Muttafaqun alayh. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda gare su shi da babansa Umar, dukkanin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdullahi dan Umar ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, la yuqimanna ahdukum rajulan min majalis. Da dai kul kada wani ya tada wani a wurin zama, sun mai jalisu fihi, shi ya zauna. Kada haka ya faru a cikin ku musulmi. Ko yaro ne, ko ɗanka ne, ko ɗalibinka ne, ko ƙaninka ne, in ya riga ka zama a wurin zama, wurin karatu, sahun masallaci, mafhum, wurin wani taro da za ku tattauna akan matsala ta addini ko matsala ta rayuwa, in ya riga ya zo ya zauna, to kada don ka zo ka fi shi ka ce kai tashi kai kuma ka zauna a wurin. Annabi ce kada haka ya faru.
A cikin ku, cikin musulmai, a samu wani na daga wani a gun zama, kar ku yi haka. Mun fahimci wannan ka'idan zama, jama'a? Mun fahimci wannan, jama'a? Sannan manzon Allah walakin manzon Allah sai ce walakin, sai dai abun da ya halatta shine tawassa'u wa tafassahu. Babu laifi tawassa'u, ku yalwata, wa tafassahu, ku buɗa. Wannan babu laifi a tsakaninku. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fasfahu yasfahi Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Ya ku masu imani, idan aka ce da ku tafassahu fil majalisi, ku dan buɗa a wurin zama, a wurin wajejen zama, to kar ku ki, ku ya ku ne, ku junanku ne, musulmai ne, fafsahu, kuna dan matsawa junanku. In kuna haka yafsahi Allahu lakum, sai Allah ya buɗa muku. Duk sanda ka buɗa wa dan uwanka, kai ma Allah sai ya buɗa maka. Amma kada wai ka ce tashi kai ka zauna, a'a, annabi ya ce kul kada ka yi faru. Amma matsa ya zauna babu laifi a kai. Mun fahimci wannan? Matsa dan gyara wani in zauna, babu laifi ka ce wani dan gyara min in zauna. Amma wani tashi, a'a, bai halatta ba, annabi ya hana. Mun gane wannan, jama'a? Mun gane bambancin ko? Na'am. Malamai suka ce wannan koda a sahun masallaci kuma koda ƙarami ne. Yanzu akwai abun da muke yi wanda ba daidai ba ne a ka'ida na musulunci, ba daidai ba ne. Yanzu idan ka zo, watakila yaro ya zo da wuri, ya tarar da can ga sahun gaba ne, sai ya zauna a can misali, ko daga baya wani babba in ya zo, don ya ga yaro da sai kaga ya jaye shi baya. Wannan ba daidai ba ne a shari'a. Malamai har suke mukarana da wancan hadisi da yake nuna mahimmancin zaman manya a bayan Imam. Manzon Allah ya ce liyalini minkum liyaliyani minkum ulin nuha wal ahlam. Annabi ya ce a samu ulin nuha, ma'abota hankali, balagaggu, su zauna bayana dab. Malamai suka ce wannan targhib ne, ana nuna mahimmanci da ku manyan kar ku ke sake, ya kamata a ce kuna dab da dab da Imam, kar ku ke barin yara suke shan gaba. Ku matso kusa da Imam, ku matso kusa da manzon Allah don ku ga yadda yake sallah. Haka kuma ku matso kusa da Imam ta inda in abu ya rikice za ku gyara. Amma kar ya zama na kullum yara suna riga ku zuwa, suna kama gaba, an samu matsala kenan. Duk al'umman da aka samu yara su ne suka sha mamaye gaba gaba, akwai damuwa a wannan tafiya. Mun gane wannan? Suka ce targhib ne, ba wai yana nuna wajibi ne yanzu don ga yaro ya zauna a nan, ko da ko bai balaga ba, ka zo ka jaye shi baya, ka saba umarnin manzon Allah. Manzon Allah ce ba a haka, sallallahu alaihi wasallam. Amma ya masallatan mu muke yanzu? Sai ka ga babba ya ki zuwa da wuri, yaro ya zo ya zauna a nan, ko ya zauna a sahu na biyu ma, wani in ya zo sai ya jaye shi. Me ka sa masa? Ka sa mai kiyama, zai ji haushinka. Ƙarshe ma kawai in ba samu sa'a ba, ka so ma sa mai ƙin masallacin ma gaba ɗaya. Mun fahimci wannan, jama'a? To ba haka ake yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Duk wanda ya riga ya kama wurin zamansa, to babu laifi ka ce a'a wani ɗan gyara, ɗan matsa. Babu laifi ka ce wa yaro ɗan matsa gefe haka, ɗan gyara. Amma tashi ka zauna, a kore shi wurin gaba ɗaya, wannan ya saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka faɗa, malamai suka ce wurin zaman a masallaci ne, a wurin karatu ne, a ko ina ne, kada ka tada wani ka zauna. Mafhum? Amma babu laifi ka ce matsa, babu laifi ka ce buɗa, ɗan gyara. Shi yasa sai aka ce walakin tawassa'u wa tafassahu. To mu ji ga ƙari, ya ce wa kana ibn Umara, Abdullahi dan Umar, saboda jin wannan umarnin manzon Allah din, mu ji da ma yadda sabo suke kiyaye annabi in ya hana abu ba sa kusantan abu. Abdullahi dan Umar wanda ya ruwaito wannan hadisin, an samu a rayuwarsa ya kasance idza qama lahu rajulun min majalisihi lam yajlis fi. Kaga dai babban malami, sahabi ne, an waye gari ya zama mai mufti, amma duk da haka inda zai zo wuri ya dan makara, sai wani ya tashi wai don ya zauna, bai taba zama a wurin ba. Ba fa shi ya kora ba, ba shi ya ce tashi ba, amma saboda bin wancan umarnin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, da za ka tashi don ka girmama shi, a bismillah kai ka fita, bare zauna ba. Haka yake. Sai dai in aka buɗa masa aka ce bismillah, ba a fita kowa ba, to wannan zai shigo. Amma wani ya tashi wai don shi ya zauna, a'a, baya zama, ba zai dai zauna a wurin ba. Lam yajlis fihi, ba zai zauna a wurin ba. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi.
Da haka sai mu kiyaye kar mu ke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin waɗannan matsaloli ɗin. Mun samu hadisi guda ɗaya, za mu tsaya akan insha Allah ta'ala, sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.